الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده وقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, mahalicci mabuwayi, wanda ya ƙaddari rayuwarmu zuwa daidai wannan lokaci da muka haɗu a wannan masallaci na Masjidu Ibadin Rahman a cikin wannan gari na Gombe a arewacin Najeriya don ci gaba da karatunmu a cikin wannan littafi mai albarka, wato littafin Adda'u Waddawa na shehu malami Al'imam Ibn Qayyim al-Jauziya, Allah ta'ala ya gafarta masa, Allah ya masa rahma. A yau da ke ranar 21 ga watan Al-Muharram, hijiran fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya yi daidai da 27 ga watan bakwai ko watan Julai, miladiya ta 2024, wanda insha Allah wannan zai kasance majalisinmu na 110 kenan ko a cikin nam 109 a cikin jerin gwanan karatuttukanmu a cikin wannan littafi. Kafin mu ci gaba daga inda muka tsaya, za mu so mu yi amfani da wannan dama don ƙara jawo hankula na al'umma gabaki ɗaya, musamman cikin abin da ya kusa kace wani ruɗani da aka shiga a yanayin da ƙasa take ciki sanadiyyan ƙuncin rayuwa, wanda muke roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala ya samar mana mafita kyakkyawa. Allah Ta'ala ya kawo mana sauƙin rayuwa. Muna roƙo Allah Subhanahu wa Ta'ala wannan jarabawa Allah ya sanya mu cikin masu cin jarabawar, don kowanne jarabawa ce. In kana cikin daɗi jarabawa ce, in ka samu akasin haka ma jarabawa ce. Allah Ta'ala ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Allah ya ce za mu ci gaba da wato gwada imaninku da abin da shine alkhairi da abin da shine sharri, saboda ku koma ga Allah. A lokacin da ake cikin wadata da walwala da jin daɗi, jarabawa ce. Mai yiwuwa lokacin an faɗi jarabawa ne, Allah Ta'ala ya tsirar da mu, saboda in Allah ya maka mai daɗi kake so, cikin yadda za ka ci jarabawa shine ka san Allah da wannan abin kuma ka kiyaye dokokin Allah a kansa. Idan Allah ya hana ka kuma shine ka yi haƙuri, ka jure wa duk yanayin da ake ciki cewa ba za ka saɓa wa Allah ba. Saboda haka da aka shiga wannan hali, tabbas jarabawa ce daga Allah, wanda ya kamaci kowa ya san cewa babu mai yaye wannan sai Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sannan a ƙarƙashin wannan har wa yau, Yana da matuƙar muhimmanci mu san cewa matsayin mutum na musulmi, a duk lokacin da ya samu kansa cikin wani yanayi, ya tambayi kansa: "Madha yuridu Allahu wa rasuluhu minni fi hadha al-maqam?" Me Allah da manzansa suke so na yi a irin wannan yanayi da na shiga? To duk aje a dawo, in dai kai mumini ne, to ka riga neman mafita daga abin da Allah da manzansa suke so, ba wai abin da kai san ranka yake so ba. Yance nan ake samun matsala. Mutum ya shiga wani hali, sai yake so shi kawai abin da san ransa yake son nan shi yake ɗauka shi ne mafita. Har ma wani lokacin mutum ya so ya kusan ma faɗi kalmar da la'alla ta jefa shi cikin halaka ko kafirci, ya nuna shi ba ruwansa da Allah da Annabi a wannan babin. To wannan babban kuskure ne. Wannan babban kuskure ne. Gaskiya ba yi ta don ta bi son zuciyarka ba, kai ka bar son zuciyarka ta bi gaskiya. Kuma imaninmu shine ba masu gaya mana wannan gaskiya, me Allah yake so, me Allah baya so, me shari'a take so, me shari'a bata yadda da shi ba. A imaninmu na musulmi, su ne masana ilimin, ko ba haka ba? Su ne malamai da Allah ta'ala ya sanar da su abin da Allah ya na doka, abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karantar. Saboda haka kuskure ne a lokacin da masana, wanda duk mun yarda da su cewa suna da ilimi daidai gwargwadon da Allah ya ba kowa na ilimin addini, abu ya faru su ce musu, su ce mana ga abin da fa Allah yake so, ga fa dokar Allah. Amma wannan ya zama dalilin zagin su, ya zama dalilin bijirewa, saboda abin da suka faɗa bai yi daidai da abin da mu ranmu yake so ba. To ya nuna cewa san ranmu muke bi kenan. Kwatankwacin wannan, Allah ta'ala yake ba mu labari cikin suratul mu'minin, suratul mu'minun, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: "Am yaquluna bihi jinna, bal ja'ahum bil haqq wa aktharuhum lil haqqi karihun, walau ittaba'a al haqqu ahwa'ahum lafasadati as-samawati wal ardu wa man fihin." Allahu akbar. Allah ta'ala ya ce: "Am yaquluna bihi jinna." Da manzo ya isa musu da saƙo, ya gaya musu ga abin da Allah yake so, ya gaya musu ga dokokin Allah, da yake bai daidai da abin da ransu yake so ba, sai suka fara zagin shi, suka fara jefan shi da miyagun maganganu, maganganu ko sunaye na ɓatanci, har ma suka ce wannan ai bai san me yake yi ba, wannan bai da hankali. Kamar yadda da yawa daga cikin wasu cikin al'ummar nan haka suke yi yanzu. Ana ganin cewa malam bai ma san me yake yi ba, bai da hankali ma. Yanzu wannan yanayin da ake ciki, abin da zai faɗa kenan shi kuma. Saboda abin da ya faɗa kai bai daidai da abin da zuciyarka ke so ba. Allah ta'ala yake cewa manzo da na tura muku da isan muku da saƙon Allah, da kuka ce ko dai hauka ce ke damunsa yasa yake gaya muku wannan, Allah ya ce san ba haka ba ne. Sai Allah ya ce bal, a larabci ana cewa lil idrab. Allah ya soke wannan bayanin da suka yi, duk wannan tuhuma Allah ya soke shi, ya rusa wannan. Allah ya ce amma abin da yake shine gaskiya, ja'ahum bil haqq, abin da yake faruwa ya zo ya gaya musu gaskiya ne, amma fa wa aktharuhum lil haqqi karihun, amma da yawa daga cikinsu ba sa son gaskiya, sun kyamaci gaskiya. Ashe duk lokacin da malami zai zo ya gaya wa mutum Allah, ya sanar da shi dokar Allah, to duk wanda za ka ga cewa shi fa ba gaskiya yake so ba, shi son zuciyarsa yake so a bi, to dole ya zagi malami, dole ya zagi mai wa'azi. Shine Allah ta'ala yake cewa walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum, ai da san zuci, wai da gaskiya ke bin son zuciyarsu, la fasadati samawati wal ardu wa man fihin, hai da sammai da ƙasa da duk wanda suke ciki da duk sun halaka ai. Sabida me? Sabida dalilai da yawa. Na farko, tunda son zuciyarsu ba gaskiya ba ce, kuma Allah ya tsaye da sammai da ƙasa ne akan haƙƙi, akan haƙ, Akan gaskiya. Akan gaskiya Allah ya tsaye da sammai da ƙasa. To kuma su san zuciyarsu ya saba wa gaskiya. Ashe da za a zo a ce gaskiya ce take ƙoƙarin kake ƙoƙarin tankwara ta tabi san zuciyarsu, to za a halakar da sammai da ƙasa. Allah ya ce a'a, ba haka ba ne. San zuciyarsu, san zukatansu ne kamata su bi gaskiya, ba wai gaskiya ta bi san zuciyarsu ba. Sai haka bayan Allah mu faɗaku, mu koma ga Allah subhanahu wa ta'ala. Duk abin da za mu yi, in ba abin da Allah ya samar mana shine mafita ba, wallahi wahala za mu yi ta sha. Wahala za mu yi ta sha. In dai za a bar mu da dabarunmu ne da son zuciyarmu, kuma son zuciyar wa za a bi ne ma? Don a cikin wayan da za ka haɗa su, in aka bi son zuciya sai ka samu kowa kuma yana da nashi interest ɗin daban. To kaga ɓarna kan ɓarna, kamar abin da ake ya zama matsala babba na Sudan kenan yau. Su suna tunanin suka tunkuɗa gwamnati shikenan su sun abin nan, sun tunkuɗa gwamnatin kuma su suka kasa samun fahimtar juna. Har yau suka kasa dai, saboda me? Son zuciya ne, kowa na da nashi, kowane ɓangare da abin da shi yake so, ba maganan wai a tsaya kan gaskiya ba. Saboda haka mutum ya yi tunanin cewa shi abin da yake so malamai su gaya masa abin da yake so a zuciyarsa, in dai ba su faɗi wannan fa ba gaskiya suke faɗa ba, to wannan ya yi babban kuskure. Wannan ya yi babban kuskure. A shekarun baya can wani abu ya faru, matasa ne, ɗalibai ne ma a jami'a, wata jami'a. Na'am. Abin da muke cewa shine kullum idan mutum a matsayinsa na musulmi ya daina tunanin cewa kullum in za a gaya masa fatawa dole fatawan nan ta yi daidai da abin da yake so. Wannan yake kai ga mutum ga faɗawa cikin halaka. Sabida me? Sabida shi ya fi so a ce gaskiya ke bin son zuciyarsa, ba son zuciyarsa ce za ta bi gaskiya ba. Ina ba mu misali, na ce kamar wasu shekaru da suka wuce haka, specifically shekaran da nake service ne, shekaran 2001, 2002, a wata jami'a a nan Najeriya, kudancin Najeriya, an samu matsala tsakanin hukumar makarantar da ƙungiyar ɗalibai musulmai haka, musamman kan abin da ya shafi suturan 'yan uwa mata, wanda a wannan lokacin ya zama hayaniya babba a makarantar har aka kusan kulle makaranta. Kuma specifically ya fi shafan abin cewa su dole a bar mata su sa niƙabi, ba za a sa niƙabi ba wannan. Amma hijabi dogon hijabi makaranta ta yadda a sa. Babban abin da nake so in kai ga su jagororin ɗaliban suna jagorantar ƙungiyar ɗalibai musulmai. To da aka tattauna da su, 'yan uwa ɗaliban ilimi suka tattauna da su, suka ƙoƙarin nuna musu kuskurensu akan matakin da suke so su ɗauka, akan cewa sai dai a kulle makaranta ko sai su su bar karatu akan wannan. Aka ce abin ya ci tura. Sai aka kai munzalin da sai wani ya ba su shawarar cewa to shikenan, la'alla mu da kuke tare da ku yau da kullum, hangenmu ne bai kai abin da kuke tunani ba. To a nemo malamai a ƙasan nan, suka ce da ko'ina har nan arewaci a zo a tuntuɓi malamai cewa ga halin da ake ciki, me fatawan malamai. Kaga wannan shine adalci. Nukɗan da nake so in isa gare ta shine wanda ya kasance shugabansu sai ce to za mu je, za a tura bincike malamai, a tuntuɓi malamai, amma fa duk malamin da zai zo ya ta mana fatawan larura fa mu ba za mu yadda ba fa. Kaga tun kafin aji, walau ittaba al-haqqu ahwa'ahum.
Su fa son zuciyarsu, a'a, duk malamin da zai ba su fatawa cewa halin larura a yi kaza, wai su ba za su yadda ba fa. Kaga tun farko an rusa komai. Na ce to ba amfanin ku je ko ina, na ce ku zauna abinku, ku zama masu ba kanku fatawa. Kuma wallahi ya zama musu bala'in da la'alla har yanzu ba wani, yanzu shekara 20 da wani abu. Saboda ƙarshe wasu yara, wasu mata ma suna medicine suke karantawa. Ka duba irin wannan gurin a ce an samu ɗaliba musulma tana medicine, amma duk suka withdrawing ɗinsu daga makaranta, duk suka bujire. Shi wanda ya ce shi ne jagora sai ya ɗebe su cewa za su je ƙasar musulunci karatu, sai ya tafi da su Sudan. So matsaloli biyu ko uku sai suka faru. Na farko, shi da ya ɗebe su 'ya'yan mutane, shi maharaminsu ne? Mujahidi, shi malaminsu ne? Amma kaga son zuciya sai ya makantar da mutum. Sannan da ya je Sudan ɗin, jami'ar da suka je, sai ga cewa ashe musuluncin ma na nan ma ba can Sudan ɗin ba ne. Tunda yadda za ka ga mu a campuses ɗinmu ka ga hijabi na yawa, an ka je Sudan ba haka ba ne. To kuma riga an sake nan ba za a iya dawo ba. Wasu daga nan lokacin karatun ya lalace. Su ba su amfana da kansu ba, iyayensu sun tsine musu, ba su amfana da al'umma ba. Sai haka kullum idan kana so wai a maka fatawa daidai abin da kake so, to wannan halaka ce. Kuma duk lokacin da ka gina abinka akan son zuciyarka, akan son ranka, kai a lissafinka haka ya kamata, to wanda ya fi kowa imani a doron ƙasa in ya maka fatawa sai ka tuhumi imaninsa. Wannan ita ce ƙa'ida. Khawarijawa da suka bayyana suka yi ƙarfi a zamanin Sayyidina Ali, har suka kai ga cewa suka kafurta shi, suka tuhumi imaninsa. A doron ƙasa a lokacin ba bawan Allah mu'mini da ya kai Sayyidina Ali bin Abi Talib, amma suka kafurta shi saboda a shi abin da ya fahimta su ba haka su suka fahimta ba, su abin da yake yi bai daidai da san zuciyarsu ba, don me zai ce a kwantar da fitina? Kaga suka halaka. Da ake magana wannan shine wani malami sai ce a'a, ai wa'anda ma suka riga su, Zulkhuwaisira, ba annabi ya fara atakin cewa annabi bai adalci ba, ya ce annabi ka ji tsoron Allah, ce wannan abin da kai ba tsoron Allah ciki, annabin Allah fa. Saboda me? Saboda abin da aka yi shi fa ba a zuciyarsa, a tunaninsa ba haka ya kamata a yi ba, shi me yasa ba za a yanda yake so ba? To in kuma ka duba yanda aka halaka duk irin wannan ne. Saboda haka dole ne mu yi haƙuri, mu tankwara son zuciyarmu ta bi gaskiya, mu daina tunanin gaskiya ta bi son zuciyarmu. Saboda haka malami abin da ya fahimta in ya gaya maka, kai ka riƙe hujja a gaban Allah mana. Wallahi ka samu hujja a gaban Allah. Allah ya ce me yasa ka ce to Allah ka ce malamai su karantar da mu, ga abin da suka karantar da mu muka mun isa. Mun isar. Da yawa daga cikin al'umma ba karatu suka yi ba ai. Amma me yasa ake musu fatawa ga yanda za ka yi azumi, ga yanda za ka yi sallah? Ina ya karanta? Da yawa bai ma karanta ba. Amma tunda malamai sun faɗa ya bi, saboda me? Shi yana ganin a gaban Allah yana da hujja. To me yasa sai abin da kai son zuciyarka yake so kai a tafi a hakan mana? Sai to ga abin da su suka ce mana shine addini, muka yadda da shi. A gobe kiyaman Allah ya ce don me mu ce su suka gaya mana? Amma an ka bi son zuciyarka, walaysa laka alaihi min Allah sultan, akan wannan ba ka da wata hujja da zaka ce daga Allah ka jingina shi ga Allah. Sai da haka bayan Allah mu ji tsoron Allah. A lokacin fitinan nan komai farkon fitina ake sani, kowa na kalla kamar yadda mawaƙin Larabawa ya faɗa ne. Fitina in ta kunno kai, kowa na mata kallon budurwa kyakkyawa, yar shekara 16, 17, 18, kyakkyawa, kowa na sha'awarta. Ce sai kowa ya runguma, sai an rungume ta gaba ɗaya, a yi tsin baka da mafita, sai ka gane cewa ce tsohuwa ce ko haƙori babu a abokinka. Haka fitina take. A farkonta kowa na ganin kaza kaza ne. To malamai da suka san Jiya, suka san yau, bisa ga hasken ilimi da Allah ta'ala ya ba su da karatu da suka yi da kuma abin da Allah su za su gaya maka cewa wannan abu yadda kake kallonsa ba haka ba ne fa. Kai hangen naka ne ya yi ƙaranci, amma abin da ke bayan wannan kai ba za ka gane ba. Musamman kuma a ce malaman sun kai wani matsayi na shugabanci wanda abin da su suke hangowa da yawa ba za a hango ba, ba komai suka hango za su faɗa ba. Wani ake ba da kisan wani da yake so ya karantar da ɗansa shugabanci da abubuwan, sai ce to ka je gurin wani ka koya. Daga cikin abin da ya nuna masa sai ce zo mu je. Ya taho da jama'arsa da tawaga, wato shi wanda ake so a nuna shi yariman kenan. Sai ce to ku tsaya nan. Malam ya ce ka tsaya da jama'anka. Sai suka zauna. Sai ce to ka tsaya. Sai suka shiga, sai ya hau da shi dutse, irin dogon dutsen nan. Da ya hau, suka haura suka kai wani Munzali. Sai ce ka leƙa, ka ga mutanen naka da kuka zo tare da su? Ya ce ka gansu, ya gansu. Ce kana ganin bayansu? Ya ce yana ganin bayansu. Ka iya cewa mutum na ƙarshe yana ganinsa da kuma ɗan tazara kaɗan. Ya ce mu ƙara haurawa. Suka ƙara haurawa sama. Ya ce ka leƙa. Ya ƙara leƙa. Ya ce kana ganin su? Ya ce ina ganin su, amma ya ce amma me kake gani a bayansu? Ya ce abin da nake gani a bayansu ya fi yawa fiye da abin da nake gani ɗazu. Har suka kai can sama. Sai ce ai abin da nake ganowa kilomita kaza kafin inda suke nake gano. To ya ce haka shugaba yake hangen shugaba. Su talakawansa abin da yake hango musu a bayansu su ba za su taɓa iya gani ba. To in ba sun fahimci cewa da Allah ya ba shi shugabanci Allah ya haskaka masa irin wa'annan abubuwan ba, to ko da ya ce musu ba ga mayaƙa suna zuwa za su cutar da ku, ba za su taɓa fahimta ba. Su suna ganin ga su cikin walwala, ka ce musu akwai tashin hankali. Wannan fa a babin abin duniya ne ma, balle malami na addini da yake sanar da kai ga abin da Allah ya faɗa. Na sha faɗa, kasancewa fa malamai fa su suna sa hannu ne a madadin Allah. Almuwaqqi'ina an rabbil alamin, inji Ibn al-Qayyim ko a cikin littafinsa. To saboda haka kai da Allah ya kuɓutar da kai, ya hutar da kai, ya ɗora musu wannan nauyi, me yasa ba za ka gode wa Allah ba? Tunanin cewa babu ruwan malamin addini da rayuwarmu, wannan gurɓatacciyar tunani ne gaba ɗaya. A cewa malam shi ya je ya ci gaba da harkansa na addini, mu ba to addini bai taɓa rayuwarku ba. In addinin wasu haka yake, to musulunci fa ba haka ba ne. Musulunci ba abin da musulunci ya bakka da shi. Musuluncin da bai bakka ba a ban ɗaki yanda za ka tsuguna ka yi ba haya, shine sai ya barka ba ka yi abin da ka ga dama a shugabanci da siyasa da kasuwanci. Ba zai kasance haka ba. Saboda haka malamai abin da ya zama wajibi a kansu suke yi, ba don wani ya ji daɗi ba, ba don wani ransa ya ɓaci ba. Sheikh Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, na ji shi yana cewa malamai gida uku ne. Akwai ulama'ud daula, akwai ulama'ul umma, akwai ulama'ul milla. Akwai ulama'ud daula, malamai da su kullum ƙoƙari suke su daɗaɗa wa waɗanda suke harkan shugabanci. Su kullum fatawarsu da kuma ƙoƙarin da suke yi, waɗanda suke da iko na jagoranci, imma jagoranci na siyasa ko mulki na gargajiya, su dai sun fi so su samu shiga a gurin irin waɗannan saboda maslaharsu ta duniya. Akwai malamai mai asu irin wannan bila shak. Akwai akasi kuma na wannan, shine ulama'ul umma, malamai kuma na jama'a. Su kuma kullum me jama'a suke so a kansa za a gina fatawa. Wani irin karatu mutane suke so a nan za a gaya musu.
Saboda a daɗaɗawa wayanda suke sauraro, saboda a daɗaɗawa jama'an gari, saboda su ji daɗi su yi kabbara, su ce kaji masu faɗan gaskiya, su ji daɗi su yi ihu su ce kaji malamin da baya tsoro. Wannan sai ya ɗebe mu. In ma ya kai ga cewa sukan wani ne zai sa mutane su ji daɗi, sai mu yi suka. Wani abin nan, wani burbuɗin hawarijanci sai ya ɗebi mutane. In ka zagi gwamna ne, ka zagi shugaban ƙasa ne, ka zagi ciyaman ne zai sa mutane su yi kabbara, sai kai ta yi. Sheikh Uthaymeen ya ce wallahi da wannan da wancan duk ba rabbaniyuna a cikinsu, ba malamin Allah a cikin duk wa'annan. Ce malamin Allah shine ulama'ul milla, malamin addini. Shi abin da ya same shi, abin da ya dame shi, ya karantar da kai addini iya fahimtarsa. Ka ji daɗi, baka ji daɗi ba, sarakuna sun ji daɗi, ba su ji daɗi ba, shugabannin siyasa sun ji daɗi, ba su ji daɗi ba, kai mai sauraro ka ji daɗi, ba ka ji daɗi ba, duk ba ruwansu da wannan. Wayannan su ne rabbaniyun. Saboda haka a wannan zamani kusan dole za a samu irin wannan. To amma mu Allah bai ɗaura mana tuhuman niyan wani ba, don ba za ka iya sani ba. Amma idan kowa ya faɗi abin da shi ya gamsu da shi tsakaninsa da Allah, to wanda ka gamsu sai ka bi. Amma ba wai kai ta zaɓen wanne ne ya dace da son zuciyarka ba, saboda wannan yakan zamar da mutum zindiki. Man tatabba rukhasal ulama tazandaqa, wanda shi duk inda ya je ya ga cewa ga wani sassauci da ya daidai da abin da shi yake so, sai ya ce ga malam wani ma ya faɗa kaza. Ba wai dan lalle fa ya yarda da malam wani ba, yanzu dai ga fatawan malam wani da ta dace da abin da shi yanzu yake so, sai ya riko da wannan. So wallahi zai fita daga addini ma bai sani ba. So bayan Allah, mai wannan tunanin da kyau. Abu na uku da nake so in jawo hankulanmu a kai, musamman wannan ƙasa mai albarka, musamman arewacin Najeriya. Wallahi ni'imar da Allah ya mana na samun masu karantar da addini, malaman addini, ni'ima ce da wallahi ba ta da yawa a ƙasashen duniya da yawa, har ƙasashen da zaka ce ma 100% musulmai ne, wallahi yana da wuya ka iya samu. In ka ce a arewacin Najeriya, ba ma birane ba, ba local government da za ka je ka samu ba mai karantar da su, wallahi yana da wahala. In dai aka ce local government ne, to sai ka samu akwai majalisi da ake ilmantar da mutane. Ba haka yake ba a gurare da yawa a ƙasashen duniya ba, ba haka yake ba. Wa'annan kuma masu karantarwan su ne umana'ullahi fil umami. Qad sharrafa Allahu ahlal ilmi waftakharu bi annahum umana'ullahi fil umami. Su ne amintattun Allah a doron ƙasa. To duk wanda yake so ya kawo ɓarna, da yake so ruguza al'umma, farkon abin da yake ƙoƙarin yi dare da rana shine ruguza darajar malamai. Saboda in ya kau da su, to ba masu faɗa aji, ba masu karanta. Lokacin da ka fusata, ba mai karanta ma aya da hadisi da zaka saurare shi kuma. Shikenan sai ya rage shi sai abin da shi ya ɗaura ka a kai. Kuma daman shi ya fito da ajandansa, yana fidda ka ana akwai inda zai ɗaura ka. Na ba da misali khawarijawa, tun da burbuɗinsu da ya fito a zamanin Annabi na Zulkhuwaisa, haka aka yi. Shi abin da yake so ya fara soke darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam tukuna, Allah bai bashi nasara ba. Da aka zo zamanin Ali, bal waɗanda suka kashe Uthman, in kana neman cikin al'umma wa yake da darajar Usman a lokacin da aka kashe shi? Babu. Amma sai da ya fara soke darajar Usman ɗin da tuhume-tuhume, ya jawo ‘yan uwansa, ya jawo kaza, ya jawo kaza, ya mai da, ko ba haka ba, ake ƙirgo tuhume-tuhume har aka kashe shi. Sannan aka zo kan Ali bin Abi Talib, su ma ba ƙyale shi suka yi ba. To ashe ka'ida ce kullum ga waɗanda suke so su ruguza al'umma, to dole sai sun nemi yarfe da kuma yadda za su yi malaman da suke nan. Ba ma cewa duk wani malami ba ma wanda za waye masu a cikinsu, ba wanda baya kuskure, ba wanda baya kuskure, suna iya yin ijtihadin su yi kuskure, amma dai alkhairansu, in dai za mu yi wa kanmu adalci, alkhairansu ya ninninka kurakuransu. Idza balagha al-ma'u qullataini lam yahmil al-khabath. To inda suka kai wannan darajar, in aka ce ka lissafo kurakuransu zaka iya ƙirga su, ka lissafo alkhairansu zaka gama. Sannan kuma kai a soka malaman darajar su ya zube, wa za a kama? To kai din ne za a kama? Kai ɗin nan yadda kake nan, kai sallah ma baka iya ba, kai din za a kama? Mu yi wa kai mu adalci mana. A ruguza su, a yadda aje a ruguza malaman, cewa ba maganar su yanzu ba ta da tasiri, ai su kaza ne. Yanzu kai da ko a unguwanku in kace zaka ja sallah wani ba zai bi ka ba. Wallahi wani ko a gidansa zai ja sallah, matarsa sai sun ce to aha, Allah bai kai ne kuma yau Allah kuwa. To yanzu wai kai din yanzu za a kama? Kai din yanzu za a kama? Ai wa kai adalci mana. Saboda haka bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah. Ita gaskiya wanda ya fahimce ta yanda ya fahimce ta ya faɗe ta. Ka ji daɗi ohoho, ka fusata ohoho. Malamai rabbaniyuna cikin siffofinsu an yakuna madhun nasi wa dhammuhum lahum sawa. Da yabon da mutane za su yi musu da zargin da za su yi musu ɗaya ne a wurin malaman addini, duk ɗaya ne. Yabo za ka yi, zargi za ka yi, wallahi duk bai tada hankalinsu, saboda su sun isar da saƙon Allah ne ba don ka ji daɗi ko ranka ya ɓaci ba. Saka bayan Allah, irin wannan yanayi da muka shiga lokaci ne na jarabawa, lokaci ne na jarabawa da ya kamata mu yi tintintini. Na'am, wajibi ne kuma kullum mu ci gaba da faɗa, duk waɗanda suke da hannu wajen jawo wa al'umma wannan, Allah ya mana maganinsu. Na faɗa a huɗu ba jiya, yanzu don Allah duk yanzu polisin gwamnati ne yasa wasu suke buɗe warehouse suke ɗiba abincinmu a cikin gari suna ɓoyewa bayan gari. Duk wannan gwamnati ne? Duk fa mun san su fa, ko ba ku san su ba? Wallahi da yawa an san su. Abincin da bai wuce a siyar da buhu 20,000, dubu sha wani abu ba, tunda su manyan masu kuɗi ne, sai su je su fara siya 30,000 30,000, dole ya ƙaru. Suka jefa rayuwar al'umma cikin tashin hankali. Yanzu duk wa'annan duk ba mai maganan cewa zai yi zanga-zanga a kamo irin wa'annan fa, ba mai faɗan wannan. Kuma a cikin mu suke, kuma a cikin mu suke rayuwa. Ashe dole sai mun duba abubuwan da faɗi. Akwai jawabin da wani bawan Allah ya yi, duk ya going viral, ai mun ji. Na gana masallacin Sultan Bello ne, wani mutumin Sudan. Biredin da ake sayarwa, me sunan kuɗin su ne ma? Oho. Ka ce misali ana sayar da shi ₦10 ko ₦1. Da aka samu matsala aka janye tallafi ya dawo ninki ya zama misali ₦2 a misali. Akan haka suka kama zanga-zanga. A hankali hankali, daman zanga-zanga akwai wasu masu ajandan su gefe da dama, duk sai suka shigo. Wallahi ba wanda zai assasa zanga-zanga ya ce yana da control akan abin da zai biyo baya, bai isa ba. Amma sunansa za a sa gaba, bai isa ya ce ku daina ku daina ba, ku koma ku bai isa ba. Shi ma sai a fara tuhumar imaninsa, a ce shi ma an sallame shi kenan. To abu ya zo ya rincaɓe, ƙasa ta watse, iyalai sun watse, uba yana wata ƙasa, uwar tana wata ƙasa daban, ‘ya'yan suna wasu ƙasashen daban, saboda kawai kowa dai ta kansa ya bar ƙasar. Waɗanda suke zaune ma suka su la'alla sun kasa fita, Abin da ya zama ₦2 suka yi rikici a kai ya dawo yanzu suna siyan sa ₦200 da wani abu. Ce ya ninninka fiye da sau 100. Saboda fitina ce, ba fata muke yi ba. Nan yanzu kana ihun baka da abinci ko baka da kuɗin siya dai sai ka fafutuka baka ƙoshi. Ba fata muke ba, ka tambaye su, su da suka rasa, ai suna samu yanzu, amma ina? A camp, a sansanin 'yan gudun hijira, a naka koma da zama. Sai da haka abin da malamai suke hangowa wallahi da shi ne. Kuma wallahi in gaya muku, kun ga wani malamin da yake bayanin nan, wallahi wani abincin da za a ci a gidansa shi ma fama yake yi. Amma abin da ya gamsu shine gaskiya, dole ya faɗa. Ku daina duba wasu manyan malamai masu jifa-jifai da sauransu. Wani ka san yadda yake lallaba motarsa ma ya ƙarasa yadda zai jawabin, baka san ya yake yi ba. Amma abin da ya imani shi zai gaya muku. Wani wallahi ya gaya ma halin da yake ciki, fashewa da kuka za ka yi. Amma dan kai ka gan shi a kamera, ka gan shi a TV ko abin nan, kana ganin shi bai da matsala yasa yake faɗin wannan. Ba haka lamarin yake ba, ba haka lamarin yake ba. Saboda haka bayan Allah mu ji tsoron Allah, mu san cewa fa wallahi ni'ima babba Allah ya mana da waɗanda suke jawo hankulanmu cewa kaza bai yi daidai da abin da Allah yake so ba, mu gyara. Kuma suka gaya mana sawa'un ya yi daidai da son zuciyarmu ko bai yi daidai da son zuciyarmu ba, sai mu haƙura, sai mu zauna lafiya. Da yawa abubuwa da dama sun faru a rayuwarmu, ai yawanci haka ne. Sai an zo a ce to ai malamai sun ce fatawa fa ba haka ba ne, abu kaza ba daidai ba ne. Ka danna zuciyanka ka bi. To saboda haka wanda ya bi shi ya ceci kansa. Allah ta'ala ya sa mu dace. Zan ƙara mana nukɗa ɗaya babin fa'ida cikin abubuwan da yake ya kamata ya zama mana mafita cikin irin wannan yanayi. Imam Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, malam mai wannan littafin da muke karantawa, a cikin littafinsa Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, yake bayani akan abubuwan da suke jawo wa mutum arziki, suke buɗe masa ƙofofin arziki. Dan babban abin da ya kamata ka damu da shi kenan, Allah ya baka buɗi. Ko nawa ake sayarwa kana da hali bai da tsada. Wallahi ko nawa ake sayarwa, a ce biredi ɗaya ya kai 5,000, wallahi kana da hali bai da tsada. In Allah ya baka fatahi ka baka arziki bai da tsada. Amma wallahi da ya dawo ₦50 baka da kuɗi yana da tsada. Tashi abin da ya kamata mutum ya ci gaba da roƙon Allah, Allah ya bashi iko da dama. Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala sai yake cewa akwai wasu abubuwa guda huɗu, ya ce arba'un tajlibur rizq. Yace abubuwa guda huɗu suna wato sababi ne na samun ƙarin arziki da Allah ta'ala zai buɗe wa bawa, wato ƙofofin arziki, wanda ya kamata a ce mutum a matsayinsa na musulmi irin wayannan abubuwan ya kamata ka damu da su, ka san su. Mai yiwuwa Allah ta'ala ya karɓa maka, kaga ai ka huta. Daga ciki ya ce kathratul istighfar bil ashar, yawaita istighfari musamman abin nan gabacin fitowan alfijir. Lokacin da misali a lokacin azumi muke sahur kenan, kafin fitowar alfijir. Yanzu misali a nan Gombe alfijir na fitowa ƙarfe 5 saura nawa, misali a ce saura kwata. To duk abin da za ka yi, misali a ce daga ƙarfe 4 saura kwata, ƙarfe 4, ƙarfe 4 da kwata, ƙarfe 4 da rabi, kafin dai wannan lokacin ka nutsu a lokacin ka yawaita istighfari. Yana daga cikin hanyoyi da Allah subhanahu wa ta'ala yake sa mutum Allah ya buɗe masa ƙofofin arziki. Daga ciki Ibn al-Qayyim yake cewa ta'ahudus sadaqat shine mutum yayi ta bibiyan sadakar da yake bayarwa. Allahu akbar! Ashe duk kuncin da kake ciki, cikin abin da zai sa ka samu fita, kakkar yanda kake ihun kana cikin kuncin nan, wani fa ya fi ka tsanani, ya fi ka shiga halin da ya fi haka muni. To ashe kai ta ƙoƙarin cewa cikin kaɗan ɗin da Allah ya bani, ni ma barin ba da sadaka. Malam ya ce wannan yana daga cikin abin da yake taimakawa wajen samun mafita daga cikin kunci da aka shiga. Daga cikin abin da yake taimakawa da ya kamata a kwaɗaitar da mutane shine qiyamul layl. Ka tashi da dare ka gana da Allah mahaliccinka. Wannan abu an sha maimaitawa, mutane su damu ko su yi ta ihu sun shiga hali, sun shiga kaza, amma kuma ba sa ƙoƙarin inganta alaƙarsu da Allah. Saboda haka yawaita wato ƙiyamun laili wallahi yana taimakawa ka samu sauƙin rayuwa. Ba daidai ba ne a cikin wannan hali da ake kuka, ake ihu, ake cewa an shiga wani hali, kuma a ce mutum yana tafiya ba ruwansa da ƙiyamun laili. Ya kamata ai ko ba ka da matsala ma, don ka ƙara samun nutsuwa da kwanciyar hankali, kana buƙatar ƙiyamun laili ko ba komai, balle a ce irin wannan yanayi da ake ciki. Wasu malaman tafsiri suka ce gurare da dama da za ka ji Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ya umarce shi da ƙiyamun laili, to za ka ji hali wani yanayi ne Annabi ya shiga na damuwa. Wannan wanda ya nuna cewa ashe ƙiyamun laili wani sababi ne da Allah subhanahu wata'ala yake yaye wa mutum damuwarsa. Kuma nawa kake buƙata ka yi ƙiyamun laili? Ai ba wani abu ba ne, ba baya bukatan kuɗi, baya bukatan komai. Babban abin da yake buƙata ƙarfin niyyarka, ƙarfin niyyar da za ka yi da himman da za ka yi, to wannan shi zai taimake ka. Saboda haka bayan Allah muminai mu duba wannan. Sannan abu na huɗu da ya faɗa ya ce azzikiru awwalan laili wa akhirahu. Zikirin nan da ake yi, azkarus saba wal masa, ka lazimce su, ka lazimci zikirinka na safe da zikirinka na yamma. Da izinin Allah in ka lazimci wa'annan, wallahi za ka samu yayewa. Allah zai yaye maka wa'annan fitintinu. Abubuwa guda huɗu: qiyamul laili, ko ba haka ba? Kasratul istighfari bil ashari, mu yawaita istighfari, saboda lokacin da yafi kyau da zaka yi istighfari shine lokacin ashar din da Allah ta'ala ya yabi masu yi, wa bil ashari hum yastaghfirun, ko ba haka ba? Sannan abu na uku shine ta'ahudus sadaqa. Ka duba kai ma kana dan iya ba da sadaka. Bana da buƙata ka ce to kai ma ga ₦50, 200 ne a gurin ka, ka ce to wani kai ma ga 50. Sannan abu na huɗu shine zikirin safe da maraice. To mu lazimci wa'annan, da izinin Allah shi zai samu mana mafita. Kuma ina jaddadawa, idan Allah ta'ala ya amsa addu'arka, ko nawa ake siyarwa, Allah ya baka wadata, shikenan, baka san ana tsadan abun ba. Duk ihun da ake yin wannan, wani kawai taya wasu yake yi ba. Wallahi alazim, taliya ya zama ₦900, 1,000, wallahi taya wasu kawai yake yi. Ta ma shi Allah ya bashi saboda katan katan zai siya ma, shi bai ma har yanzu wani bai san nawa ake sayarwa ba, bai san nawa ake sayarwa. Kawai zai ce to Haɗo mun katan kaza na kaza, buhun shinkafa kaza kaza, ce nawa bil ɗinka? Ya ce kaza, ya ce to shikenan na masa transfer. Amma da za a tambaye shi katan ɗin ma nawa ne bai sani ba. Ba Allah ya masa buɗin ba ne? To me amfani ka tsaya ihu? Ka roki Allah ya baka ikon samu. Allahn da ya baka lokacin da mutane ba sa ihun ya yi tsada, shi zai baka lokacin da ya tsada. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah subhanahu wa ta'ala ya kare mu daga fitintinu. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala wannan ƙasa, Allah ta'ala ya zaunar da mu lafiya. Duk waɗanda suke nufin wannan ƙasa da shari, Allah ta'ala ya mai da sharrin su kawunansu. Shugabanni muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya datar da su su yi abin da zai kawo sauƙi ga al'umma kuma cikin gaggawa ya bisa ga yadda muke buƙata. Allah muna roƙonka duk abin da za su yi da zai jefa rayuwarmu cikin kunci, Allah kada ka ba su ikon yi. Allah ta'ala ka tsare mu, mu ɗin ma Allah ta'ala ka ba mu ikon gyara halayenmu ya daidai da abin da Allah kake so, ka tsare mu daga dukkanin abin da zai jawo fushinka ya Allah. Allah ta'ala ka mana rahma, Allah ta'ala ka gafarta mana, ka gafarta wa iyayenmu, malamanmu, jagororinmu akan daidai. Allah ta'ala ka ci gaba da tsare su, ka kare musu mutuncinsu, ka sanya su masu jagoranmu akan abin da zai zama yardanka ya Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ka ba mu ikon musu biyayya bisa ga dokar addini ya Allah subhanahu wa ta'ala. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.